Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A cikin wannan sabon bidiyon mun zo muku da wasu application ne guda biyu wanda za su taimaka maka wajen managing na datar da kake ci a wayarka. Ya kamata a ce ka san iya adadin datar da za ka riƙa ci a wayarka. Idan har ka sayi data, kamar a ce ka sayi data kamar 3 gig haka a wata, to ya kamata a ce ka yi mata plan na yadda za ta kai watan nan. To ta yaya za ka mata plan na yadda za ka kai watan nan? Sai dai a cikin wayannan application ɗin guda uku na social media, wato TikTok, Instagram da kuma Facebook, suna da matuƙar shan data. To dukkanin wayannan application ɗin da wasu ma, duk irin wayannan application ɗin guda biyu zaka bi ka yi musu planning na irin data da kake so ka riƙa ci a rana. A rana kana so ka ci MB kaza, a rana kana so ka ci MB kaza, application kaza wanda ka fi amfani da shi zaka saka masa MB da yawa, wanda zaka fi amfani da shi da yawa. Da zarar wannan limit ɗin ya ƙare, to zai dakatar da kai, datar ka za ta daina aiki. To bari mu shiga cikin application na farko mu nuna muku yadda yake aiki. Ga nan Data Switcher. Gashi nan, yanzu za mu shigo cikin application ɗin. Kamar yadda muka shigo cikin application ɗin, ka gani gashi nan Data Saver Feature. Za mu ga nan manage your data usage, ga nan internet setting da kuma sauran abubuwa. Ga nan nan wajen data ga nan nan wajen za mu iya managing na app ɗinmu. Za mu iya kunna wannan service ɗin domin ya kasance ya fara aiki. Na mun ba shi permission ya fara aiki. Gashi nan amma yake yawwa data, gashi nan mun ba shi allowance. Amma gashi nan mun ba shi allowance. Yawwa, to za mu dawo da baya. Yawwa, mun yi nan, mun yi back, mun ce masa kenan ya connecting. Gashi nan ya riga ya yi connecting, kamar da VPN ma ya connecting. Yawwa, to kai tsaye za mu shiga, za mu zo mu duba nan wajen. Gashi nan wajen za mu yi managing na apps ɗinmu. Wayannan mun ba shi allowance. Yawwa, to a nan wajen gashi nan mun riga mun zo wajen managing na app ɗinmu kamar haka. Gashi nan dukkanin wasu application da suke wayan mu ga su nan, har da hidden application da dai sauransu, duk ga su nan. To yanzu zan nemi application ɗin da zan saka wa kamar usage haka. Yawwa, to na zo kan ChatGPT, ga nan na taɓa shi kamar haka. Na saka shi ya daina amfani da data, ya daina amfani da WiFi, ko ta yaya ya daina amfani da data, ya daina amfani da WiFi, amma dai zan cire kamar haka. In dai ka taɓa wannan kamar Chrome, ita ma taɓa mata ta daina amfani da data, ta daina amfani da WiFi. Ko za ka ba wani waya kamar za ka iya amfani da wannan application ɗin. Yawwa, to zan fito daga wannan wajen manage ɗin, sai mu zo wajen usage ɗin nan. Shi ma ba mu ba shi permission bai accessing da wannan. Gashi bari application ɗin ya fito, sai mu ba shi allowance. Yawwa, to gashi nan shi ma mun ba shi allowance. Yawwa, to sai mu fito, sai mu koma wajen usage ɗin nan kamar haka. Mun koma wajen usage ɗin kamar yadda ya gani, gashi nan. Yawwa, accepting, gashi nan. Akwai hanyoyi da dama da zaka ba shi wannan. Yau to gashi nan a system ɗin gaba ɗaya, system app, gashi nan akwai wannan 3.9.12 MB. Yawwa, to amma dai ba shi muka zo dubawa ba. Kawai za mu ci gaba da scrolling mu gani. Gashi nan dukkanin irin datar da wayannan sauran application ɗin, ga irin datar nan da suke ci mana, ga irin amfani wayannan application ne wanda suke ci mana data a background haka. Wayannan su suke ci mana data a background haka, shine aka nuna mana su. Gashi nan kuma sannan ga data da suka ci a yau. Yawwa, ga ta nan. Yawwa, to sai mu yi back daga nan wajen, sai mu zo wajen setting don mu duba wajen shi ma setting. Ga nan unlock all apps WiFi. Ga nan zan yi unlocking na dukkanin application ɗina su daina amfani da WiFi. Inda aka yi connecting na data da WiFi su daina amfani, amma zan kunna shi. Ga nan data warning, ga nan zan iya kunna shi ma, zan iya kunna data warning kamar haka. Zan iya saitawa idan aka ci data kamar kaza haka, to ai mani wannan ɗinta a duka sanar da ni cewa data na ci data fa ta kai kaza. Na mai suna Munefe ba za ka same su a Play Store ba, amma dai za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi downloading na wannan application ɗin. A nan wajen mun shigo muku ne cikin application ɗin domin nuna muku akwai tsare-tsare masu yawa akan wannan application ɗin, amma dai bari mu koma ta browser mu ta Chrome domin mu nuna muku. Wannan ita ce browser mu ta Chrome browser. Bari mu shiga domin mu nuna muku.
Zai mu shiga search box kamar haka. Bayan mun shiga search box, sai mu search Mune, ga nan munepay.net.ng, shine munepay.net.ng. Yawwa, sai mu tura kamar haka. Da zarar mun tura, yawwa, ya buɗo mana wannan pejin, zai zo maka a kamar haka. Idan yana desktop site ne, zai zo maka kamar haka. Idan kuma yana normal site ne haka, kamar site na waya haka, bari in cire desktop site ɗin. To ka gani, in dai yana normal site ne, to ga yanda zai zo maka. Ka gani, wannan application, wannan sabon application ɗin namu ya zo da tsari. Abu na farko mai muhimmanci shine nan, idan kana so ka riƙa amfani da wannan application ɗin wajen siyan data da siyan kati, shine kai abu mafi muhimmanci shine kai downloading na application ɗin. Kai tsaye zaka taɓa wannan download APK ɗin nan. Da zarar ka taɓa wannan download APK ɗin, yawwa, ka gani, gashi nan na ce download, yi min download ɗinsa again. To wannan application ɗin gaba ɗaya bai wuce 28 MB ba. Gaba ɗaya 28 MB ne. Kai tsaye zai ma iya shiga wayarka ba tare ma da ka riga ka damu da shi ba, domin ya kasance bai da nauyi. To a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku. To amma bari in shiga cikin application ɗin na biyu. Ka gani, har da wani wannan setting ɗin sai ya ajiye mana a nan wajen. Yawwa, to kenan. Ina so a sunansa temporary button. Za mu shiga cikin ɗayan application ɗin. Yawwa, ga ɗayan application ɗin nan mun shigo cikinsa. Sunan application ɗin My Data Manager. Gashi nan kamar haka. Nan wajen privacy policies ne, za ka iya tsayawa ka karanta, amma ni ban da lokacin tsayawa in karanta. Kai zan yi continue. Da zarar na yi continue, ga nan being in control of your data plan. Sai in yi next, ga nan find out which apps are using the most of your data. Yawwa, to ga nan get notified before you run out of data. Yawwa, sai yanzu shi ma gashi nan, shi ma zan ba shi wannan access ɗin, access permit. Ga nan, to make sure we provide you with accurate data, please allow My Data Manage to run in the background. Kai later. Kai da zaka hana kuma sannan kai zaka ce kai ma zaka yi amfani a background don ka hana yin wani abun. Yawwa, to me zan ba shi allowance? Ga nan zan ba shi allowance da file da media sai kuma phone. Na ga dai shikenan dai wannan permission allowance ɗin da zan ba shi. Ga nan na dawo, shi ma gashi nan ya fara running kamar haka. Yawwa, set or join data plan. Gashi nan waje daga saman nan za ka ga gashi nan mobile, gashi nan wifi, gashi nan wannan roaming. Yawwa, to zan yi clicking nan wajen muga abin da ke wajen. Gashi nan summary, muna cikin summary, history, gashi nan shi ma babu wani history. Gashi nan shi ma my plan. Za mu iya creating plan. Gashi nan za mu iya creating na plan kamar yadda gani. Za mu dawo wannan summary ɗin. Gashi nan za mu iya set up na plan ɗin namu. Gashi nan regular plan. Gashi nan data limit za mu iya sakawa. Ga data limit ɗin da za mu ci. Data limit kamar in saka 5 gig haka. Sai a month, a daily. Data limit daily. Ga nan request, wato kamar kullum ya riƙa yin wannan. Sai shi ma ko wannan gig, 5 gig. Yawwa. To za mu yi clicking na nan saman done ɗin nan na sama. Ka gani, muna yin clicking na wannan done ɗin na sama, mun riga mun yi wannan ɗinsa. Ga nan zero rate app, ga nan dai da dai sauran abubuwa. Wannan application ɗin nuna muku kuma a cikinsa, a cikin wannan bidiyon zan ɗan tallata muku wannan application ɗin namu mai suna munepay.net.ng. Wannan application ne mai matuƙar muhimmanci a ga gurin kowa da kowa. Duk wanda yake so ya sayi data cikin kwanciyar hankali, kuma sannan ka sayi data cikin kwanciyar hankali a ko da yaushe ka tura kuɗi domin siyan data, kuɗinka zai hau a lokacin, kuma sannan za ka iya siyan data ba tare da ka ɓata lokaci ba. Kuma sannan akwai plan da yawa a ciki wanda za su sauƙaƙa muku, wanda sauƙi ne a gare ku a cikin wannan application ɗin namu mai suna munepay.net.ng. Kar ka manta ku duba ƙasan description na wannan bidiyon, ko kuma ka je cikin browser ka rubuta munepay.net.ng domin ka yi downloading application ɗin, kuma sannan domin ka yi register a ciki. Kar ku manta ku yi.